Alƙawarin Masoya, littafi na 35. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 35. A littafin da ya gabata, littafi na 34, mun dakata daidai inda kafa ta sa ta hankaɗe shi tare da miƙewa da sauri ta kunna wutan ɗakin. Ga mugun mamakinta, ba kowa ba ne illa Abraham. Cikin maye ya sha giya ya bugu. Faɗuwa ya sai kuma ya miƙe cikin maganan ‘yan iska yake cewa ta zo kusa da shi. Ya take gudunsa, son ta fa yake, yana ƙara matsowa kusa da ita yana layi sosai sosai. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi. A madadin karatu na sadaukar da littafin kacokam ɗin shi ga Baby Z. Zizi ita ce na sadaukar ma labarin. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, a nan wurin za mu ɗaura kai tsaye. Nan na sosai ta ji tsoro don tun da ma ta kama shi da fes shi kenan ta ji ko magana ma ba ta son yana haɗa su. Ganin yadda ya matsa kusa da ita yasa ta yi baya-baya da sauri, hannu ya saka ya fisgo ta da ƙarfi ya maka ta kan gado tare da faɗowa kanta. Wani irin juyi ta yi da shi ta wantsalar da shi gefe ta tashi tsaye, jikinta ne ya soma ɓari ba na wasa ba. Kar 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 haka naman jikinta yake ɓari, hannu ta ɗaga tana nuna shi da yatsa. Hankali tashi take cewa, "Abraham, fita min a ɗaki, ka fita tun kafin na illata ka." Rigan jikinsa ya kwaɓe ya soma ƙoƙarin cire wando, da mugun mugun gudu ta nufi ƙofar, amma kafin ta tashi ya saka hannuwa ya ja ɗinta da nufin ma jawo ta baya, rigan nata ya ɓarke tare da ƙirjinta ya fita. Subhanallah, aiko take hankalin Abraham ya soma tashi, ita kan ma hannu ta saka ta tare ƙirjin nata cikin wani irin hali na baƙin ciki. Da gudu ta nufi ƙofar, amma kafin ta isa tuni ya sha gabanta tare da saka hannuwa ya damƙe damtsin hannunta yana ƙoƙarin janta, sai layi yake yi lokacin da ya ɗaura hannunsa a jikinta, lokacin idanuwanta ya rufe ta ma manta waye a gabanta. Bethlehem ta ɗauka ta kwaɗa masa a kai, take kanta ya fashe. Kan nashi ya fashe tare da lam ɗin duka, jini ne ya fantsama wanda tashin hankali ya sa Abraham fasa wani irin gigitaccen ƙara mai amsa amo. Duk wanda ya ji ihun Abraham a lokacin ya san yana cikin wani irin zafi na raɗaɗi. Faɗuwa ya a ƙasa ya kama kan ya fara shure-shure da ya kama kansa. Sumam da ke sama da gudu-gudu suka sauko jin muryar gudan jininsu yana ihu bilhaƙi da gaskiya, sai kuma ya soma gurnani. Ba su tashi sanin tashin hankali ba sai da ma suka jiyo shi a ɗakin Ninna. Kamar kama ƙofar suka yi za su buɗe, amma ƙofar ta ƙi buɗuwa. Ashe lokacin da ya shiga ɗakin ya maida ƙofar ya rufe ne ta ciki. Cikin tashin hankali Ninna ta sake wayarta ta saɓi wayarta da jakarta ta makaranta ta ɗauka, ba don tashin hankalin da take ciki ba, ba na wasa ba ne, da a ce da za ta tsaya ta ɗibi wani abu. Windon ɗakin ta wangale ta buɗe gilas ɗin ta ɗau abin da za ta ɗauka ta dirka da shi ta waje. Tana dudduba Kiki don ma bata gan shi a ɗakin ba. Take karnuka suka hankayo kanta. Motsi da gudu ta bar gidan suna binta, wanda kukan karnuka ne shi ya jawo hankalin su mamma da ke falon ƙasa suna tsatsiya ƙofar ɗaki suna bugawa tare da ƙwala ma Abraham kira. Suka hankalta da kukan karnuka a waje. Ai da gudu ne na ta bar layin karnukan, ba su bar binta ba har sai da ma ta share kwanar layin kafin nan suka koma baya. Bata damu da dare ba, gudu kawai take yi tana saka hannuwa tana kare kirjinta don gudun ta take kirjinta zafi yake mata. Layin su Lab ta shiga, duk da dai bata san ma gidansu ba, amma haka kawai ta ji jikinta ya bata nan ne layin nasu tunda ya ce mata unguwansu ɗaya. Amma bata canki ma gida ba, a ƙofar wani gida ta tsaya inda babu wuta don sauran gidajen ƙofar gidan duk akwai sola. An kakkafe haske kamar rana, ita kuma a yanda take ba ta buƙatar tsayuwa a haske, ko ɗan kwali babu, daga ita sai wandon bacci da yagaggen vest. Rasa ma inda za ta yi babu yanda ta iya, kawai sai wani abu ya faɗo mata a rai. A lokacin shine Lahaf. So take ta kira shi, amma kuma in ta kira shi ta ce masa me a daren nan? Wayarta ta ɗauka ta danna masa kira, har ya fara ringing da sauri kuma sai ta kashe. Mannuwa ta yi da ginin tana tunanin in wani abu ya samu Abraham ina za ta shiga. In Dad ya kore ta, dama ya ba ta kashe tun farkon zuwanta, amma ba za ta iya zuba ido ya keta mata mutunci ba. Lahab da ke zaune akan sallaya idar da sallansa kenan dan yau mummunan mafarki shi ya farkar da shi daga bacci. Yayi alwala ya zo ya tada sallah raka'a shida yayi, kamar an ce ya daga kai. Kawai ya ga wayarsa da ke gefen katifarsa tana wuta, don wayar na silent ne.
Da mamaki ya miƙe, don wa zai kira shi war haka? Agogon ɗakin ya haska ƙarfe 2 daidai da minti 20 na dare. Miƙewa ya ɗau wayarsa, ganin Ninna ne ya sa shi bin kiran. Ai da sauri ta ɗau wayar, ganin kiran shi kafawa ta a kunninta. "Ninna," ya kira sunanta. Fashewa ta da kuka a hankali ta ce, "Na'am Lab, me ya faru kika kira ni yanzu? Lafiya kam?" Shiru ta masa tana nazarin ta faɗa masa gaskiya ne ko a'a. Jin shirun bata ce komai ba ya sa shi duba wayar, ganin tana kan layi ya sake tambayar ta. "Lafiya ne na?" Kasa ba shi amsa ta saboda gaskiya yau ta ji tsoro fiye da lokacin da 'yan fashi suka tare su yayin shigowar ta Gombe. Hankalinsa ne ya tashi wanda ya sa shi miƙewa tsaye. "Lafiya ne na, kina ina?" A hankali ta ce, "Ina layin ku." Waro ido ya ce, "Layin mu fa kika ce? Are you out of your sense? Kin san ƙarfe nawa ne yanzu? Kike cewa kina layin mu?" "Eh, ina nan Lab, ka taimake ni. Ni kaf duniya ban da wanda zai taimake ni sai kai." Ai bai sake cewa komai bai buɗe ƙofar su a hankali cikin sanda ya fita a ɗakin. Tafiya yake a hankali a hankali har ya iso ƙofar falon nasu, buɗewa ya fita da sauri ya ƙaraso bakin ƙofar gate nasu. Ya samu gate ɗin a rufe yake. Hannu ya saka yana ƙoƙarin buɗe sakatan gate ɗin, irin mai ƙarfin nan ne. In ka taɓa sakatan su to tabbas zai tona ma asiri. Mai gadi da ke bacci da sauri ya zabura tare da lalubar toshinsa mai hasken gaske ya fito a ɗakin nashi yana cewa, "Waye ne?" Daidai lokacin Lab ɗin ya buɗe ƙofar ya fita, aiko da gudu mai gadi ya biyo shi a baya. Tsayawa Lab ɗin ya yi ya jira shi har ya ƙaraso kusa da shi yana tambayarsa inda za shi. "Kaga, rufe gate nan, ina zuwa, zan dawo yanzu yanzun nan, kuma ban ce ka faɗa wa kowa ba, kana ji na ko? Ko baba?" Am mm. Bai bari ya ƙarasa maganar bai ɗaga masa hannuwa ya ce, "Dan Allah ka je na ce ko." Bayan da mai gadi ya iya haka ya koma cikin gida ya rufe gate ɗin ya zamansa, bai koma bacci ba, yana tsammanin dawar Lab da kuma inda za shi. Lab na fita ya kunna wutar wayarsa, kira yayi. Tana masa kwatance har ya ƙaraso inda take, kallon ta yi sau ɗaya bai ƙara marmarin kallon ta ba, sai ƙoƙarin shaiɗan yake a zuciyarsa. Jallabiyar jikinsa kawai ya zare ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta saka. "Me ya fitar da ke a daren nan? Kuma ma a haka babu suturan kirki?" Hawaye ta share ta sanar da shi duk abin da ya faru. Da mamaki yake tambayar ta, dama Abraham ba yayanta ba ne? Dama ba babanta ba ne? Gyaɗa masa kai tai. Tunani ya shiga, ya san ko hauka yake ba zai ɗau Ninna ya kai ta gidansu ba, kuma ta ce masa daga Enugu ta zo. A wajen suka nemi dutse suka zazzauna, sai misalin ƙarfe 3 na asuba Lab ya miƙe tare da cewa ta jira shi yana zuwa. Gida ya koma, lokacin da ya shiga har a lokacin idan mai gadi biyu, da sauri ya shiga ɗakin nasu, har a lokacin Ram na bacci. Wandon baccinsa ya cire ya saka wani wando da riga. ATM card nashi ya ɗauka ya bar gidan. Shi dai mai gadi sai ido, babu halin tambaya, gashi ya ce masa ko abu zai neme shi ya ce masa ya fita sallan asuba da wuri. Da ƙafa Lab ɗin suka rinka takawa da Ninna har wani ƙaramin hotel da ke gaban unguwansu kaɗan. Kama musu room and falo ya yi na kwana ɗaya. Lokacin da suka shiga ɗakin ce mata yayi ta je ta kwanta a bedroom tun da jiya bata samu ta yi bacci ba, shi ma kwanciya a falo. Kasa bacci Ninna ta yi har ƙarfe 8 na safe idanuwan ta biyu. Lab da ke baccin jin ƙarar knocking ɗin door ya farkar da shi, miƙewa ya isa bakin ƙofa. Room service ce ta kawo musu breakfast, amsa kawai yayi ya mai da ƙofa ya rufe. Har ya koma zai kwanta sai kuma ya miƙe ya nufi bedroom ɗin. Da mamaki yake kallon ta, ganin ta zaune ta zuba tagumi, kallo ɗaya zaka mata kasan tana cikin damuwa sosai. Zama ya kusa da ita tare da saka hannu a hankali ya kama nata ya ce, "Labiba, ki kwantar da hankalinki kin ji, insha Allah za ki koma gidanku." Gyaɗa masa kai ta ce, "Da ƙyar ne wallahi mum ta bar ni na ƙara zama tare da su. Ka ga yadda kansa ya fashe kuwa?" Miƙewa ya tsaye sa hannuwa ya miƙar da ita. Ban ɗaki shigar da ita ya ajiye ta toilet seat. Ruwa ya iba ya wanke fuskarta sosai, ya jawo tawul ya goge mata tare da cewa, "Tunda ba za ki yi bacci ba ai shikenan, sai ki zo ki ci ki karya ga abincinki. Gadon Allah yadda idanuwanki suka kumbura tsabagen kuka, fi sabilillahi me amfanin yin kuka kuma? To ba na jin yunwa ne." Da sauri ya ce, "Baki isa ba wallahi, shige mu je." Da ƙarfi dole ya fito da ita falo. Har a lokacin jallabiyarsa ne a jikinta. Abincin ya buɗe mata, shinkafa ce da doya. Tura mata yayi a gaba, hannu ta saka ba don taso ba ta soma tsokaran abinci tana ci. Shi kam komawa ya zai kwanta, sai kuma ma ya ji wayansa na ringing. Ɗaukar wayar ya kara wayar a kunne amma bai ce komai ba. Sai kuma ya ce, "A'a Ade, ban hau online ba, me ya faru?" Okay kawai ya ce, ya katse wayar tare da miƙewa ya ɗau remote ya kunna TV.
Ƙara Ninna da ke zaune ta sake da ƙarfi tana ihu, jikinta na rawa, shi karan kanshi Lab ya sha jinin jikinsa ba na wasa ba. Gawan Abraham ne kwance a cikin jini, kansa a faffashe, ga shatin wuƙa da aka daɓa masa a ciki tare da ƙarin bayani akan an kashe matashi mai suna Abraham Godwin a cikin gidansu. Sai kuma aka nuna mom tana kuka tana cewa Ninna ta kashe mata ɗa, sannan kuma ta gudu a cikin dare, ba a san ma inda take ba. Sai kuma aka nuno hoton Ninna ɓoro-ɓoro a cikin ɗin TV. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abun da ya fara fita a bakin Lab. Miƙewa tsaye tare da nuna Ninna da yatsa yana cewa, ke dama kisan kai kika yi, kike son ki sani a matsala? Wani irin kuka ta fashe da shi tana kafa gwiwowinta a ƙasa tana cewa, ba ni na kashe shi ba, ni ban kashe shi ba, buga masa Lam na yi aka, amma wallahi ban saka masa wuƙa ba. Tana kuka jikinta na rawa tana cewa, shikenan, ni kam rayuwata ta lalace, gwara ma kawai na mutu na huta da ganin wannan abun baƙin cikin. Tana ƙarasa maganarta ta miƙe da gudu ta zaro wuƙar da ke kan center table akan plate na fruit da aka haɗa musu da shi za ta caka wa kanta. Da mugun gudu Lab ɗin ya kanta, hannu ya saka ya ƙwace wuƙar da ƙarfin gaske, murza hannuwan nata tare da haɗa ta da bango, ya bi ta ya danne da jikinsa har suna numfashin junansu yana haɗuwa. Da sauri-sauri suke kuka Ninna ta soma tana ta ihu akan ya barta ta kashe kanta. Shi kuma Lab tashin hankalinsa ɗaya shine halin da ta faɗa, ga kuma kuka da take masa mugun ma kada ma wasu su ji a shigo ɗakin. Wani ihu ta sake tana cewa ya sake ta sai ta kashe kanta. Tura sa ta yi yayi baya kamar zai faɗi, da gudu gudu ta nufi wajen wukar da ke ƙasa tana dukawa ta ɗau wuƙan. Ta baya baya rungumo ta da ƙarfi, jikinsa na rawa ya saka hannuwa zai fisge wukar, suka soma kokowa sosai suke ta dambe a ƙasa. Cikin tashin hankali ya fisge ta ya maka ta a bango daga zaune da suke. Tana buɗe baki ya danna lips nasa a cikin nata, take jijiyoyin jikinta suka mimmiƙe, naman jikinta na wani irin rawa. A zabure ya damƙe lips nata na ƙasa ya soma tsotsa da zafi zafi yana mai da numfarfashi da ke ƙoƙarin barin jikinsa ga baki ɗaya. Hannunta da ke damƙe da wuƙar ba ta sanya aka yi ta sake wuƙan da kanta ba. A hankali ta soma sauke kanta ƙasa, har a lokacin bakinsa na cikin nata yana cikin tsotsar tausasshen lips nata. Dukar da kanta take a hankali, shi kuma yana ƙara tallafo kan nata sama da hannuwansa. A hankali ya zame bakinsa daga kan lips nata, a hankali yana suɗe damshin yawunsa da ke manne a lips nata. A sanyaye ya zamo ƙasa daidai ƙirjinta ya kwantar tare da hannunsa ta bayanta ya manna sosai a jikinta yana jin yadda ƙirjinta ke mugun bugawa. Ya soma magana cikin mutuwar jiki. Labiba, duk abin da ya samu bawa jarabawa ce daga Ubangiji. Me yasa ba za ki haƙura da jarabawarki ba? Na san ke ba musulma ba ce, amma babu addinin duniya da ya halasta kisan kai don shiga ƙuncin rayuwa. Na yarda da ke, na amince ba za ki iya kashe kowa ba. Ko da duk duniya za su guje ki, ni zan kasance a gefenki na baki kariya. Kwantar da kanta ta yi a bango ta rumtse idanuwanta da ƙarfi. Sun ɗan jima haka kafin nan ya zare jikinsa a nata. Ba tare da ta kalle shi ba ta miƙe tsaye, sai kuma ma da sauri ta dafe bango jin jiri na son ɗibanta. Ta nufi ƙofa da sauri ya sha gabanta tare da kare ƙofar da jikinsa. Ba tare da ta bari sun haɗa ido ba ta ce, ka ban hanya na wuce. Ina za ki je? Shi ma ya tambaye ta. Zan je na gaya musu su mom ɗin ba ni na kashe shi ba. Cikin damuwa Lab ya ce, tun farko kin ɓata komai, da a ce lokacin da abun ya faru kika tsaya baki gudu ba, duk abun da zai same shi kina da bakin kare kanki, amma yanzu kin taka sahun ɓarawo ne, kina zuwa sai dai a yanke miki hukuncin kisa. Ban damu ba dan rayuwata dama ba ta da wani amfani a yanzu. Da sauri ya rungumo ta sosai ya manna bayansa da jikin ƙofa, kana ya janyo ta jikinsa. Ɗan ɗaga ta yi a hankali, bai damu da fiske-fisken da take ba, har a sai da ma ya dangana ta da bedroom. Tura ta yi a ciki da sauri ya dada ƙofar ya rufe ta baya, sannan ya fita falo. Fita ya yi a ɗakin ya tsaya a bakin ɗakin da ke kallon nasu. In bai manta ba jiya kusan tare suka kama ɗakin da couple. Suka shiga ɗakin su kuma suka shigo nan. Knocking yayi sai da ya jima kafin na aka buɗe ɗakin, mutumin ya tsaya yana tambayarsa lafiya. Dan ƙaiƙaye keyansa yayi. Lab a hankali ya ce, don Allah madam ta taimaka min da voile ɗaya don Allah. Kallonsa sosai mutumin ya yi, sai kuma ma ya girgiza kansa yana mamakin abin da ya haɗa yaro da ba zai wuce shekaru 18 ba da mace kuma a hotel. Amma bai ce komai ba, ya koma ɗakin yana kitse ma iskancin yaran yanzu, daga zaran balaga ya zo musu sai dai kawai mu ce Allah ya shirya.
Hijab ɗin ya kawo masa babba har ƙasa sosai. Lab ɗin ya ta godiya. Da sauri ya shiga ɗakin, buɗe ƙofar yayi ya shiga. Zaune ya same ta sai kuka take. Jakanta da ke yashi a ƙasa ne ya ɗauka, wayar ta ya ɗauka ya maka da bango, don ya san da ƙyar ne in ba a bi diddigin layin ba. Shi ya sa ma ya cire sim ɗin ya karya, ya ɗau hijab ɗinta ya zura mata akan jallabiyar da ke jikinta. Hijabin nan ne da aka ce musu ake cewa hijabin nan ne da ake a kulle irin fuska da shi kamar na masu corona. Rabin fuska. Hannunta ya kama ya goyi jakan nata a bayansa, wanda babu komai a ciki sai tarkacen takardun fita. Fita suka hotel ɗin. Da sauri ya tare musu keke suka shiga, yana tunanin ina ma zai kai ta. Ya san dai yanzu fita a gari ba zai yiwu ba. Kallon ta yi a cikin keken ya ce, "Akwai wanda kika sani ne a nan?" Girgiza masa kai ta yi. Miƙa mata wayan sai ya ce, "Ki sa namban parents naki mu yi magana da su, don ya kamata su san abin da ke faruwa." Kuka ta soma a hankali, wanda ya sa mai keken ɗan juyawa ya kalle ta. Da sauri Lab ya ce, "Ki min shiru, kar ki tara min jama'a." Shirun ta yi tana shishsheka. "Tsaya a nan," Lab ya ce mai keken. Ganin yadda yake juyawa yana kallon Ninna bini bini, duk da dai ba dole ba ne mutum ya gane ka. Sauka suka yi, ya ba shi kuɗinsa, wani keken ya tare ya faɗa masa ma inda zai kai su. Suna isa bakin layi bai yadda ma ya shiga da mai keken ba, ya zare kuɗinsa ya bashi, hannu ya saka ya kamo na Ninna suka soma tafiya har suka isa ƙofar wani gida mai ɗan tabo sosai. Irin gidan nan ne na talakawa. Tsayawa ya bakin ƙofar gidan yana sallama. Sai sallama yake a ƙofar gidan, amsawa aka yi daga ciki. Babu jimawa sai ga yaro saurayi, akalla zai kai shekaru 25 ya fito, sai kuma ya waro ido ce Lab. Ya ce, "Rab, sannu da zuwa." Shafa kansa Lab ɗin ya ce, "Lab ne." Aiko da sauri yaron ya ce masa su shigo ciki, bismillah. Babu musu Lab ya kama Ninna suka shiga ciki, shimfiɗa musu taburma yayi suka zauna. Bin gidan Lab ɗin yayi da ido, sai kuma ma ya kalli yaron ya ce, "Goggoji ta tafi aiki ne?" Da sauri saurayin da ya miƙe ya ibo musu ruwa a kofi ya aje yana amsa masa da eh. Lab bai baro ta a gida ba. Share tambayar Lab ɗin yayi, sannan ya nuna Ninna ya ce, "Dan Allah Faruk, in babu damuwa ina son ta zauna a nan, zan je gida na yi magana da Goggoji. Dan Allah kar a barta ta fita, sannan ta zauna a ɗaki, bana son mutane suna shigowa suna kallon ta. Ga wannan," ya miƙa masa ₦5,000, "ka sama mata abin da za ta ci please." Da sauri Faruk ɗin ya ce, "Haba Lab, abin da za ta ci sai ka bani kuɗi? Kar fa ka manta daga gidanku Goggoji ke zuwa da abin da. Haba haba, wallahi ba zan karɓa ba." Duk yanda Lab ɗin ya so Faruk ya karɓi kuɗin, ƙi yayi. Miƙewa ya zai tafi, da sauri nan ta miƙe haɗe da tsayawa a gefensa. Zaro ido ya ce, "Ya haka?" Wani kallo take masa duk da bata ji abin da suka ce ba, dan ba jin Hausa take ba, amma ta fahimci a gidan yake nufin za ta zauna. Ta ma za ta zauna a gida ɗaya da Faruk, ba kuma mata da miji ba, kuma babu matan gidan? Da Turanci take faɗa masa ba za ta zauna ba gida babu mace. A nan Lab ɗin ke ce mata ai matar gidan na tafiya aiki ne. Shi ma Faruk yana zuwa shago, don ma haka ita kaɗai za ta na wuni. Ƙin yarda Ninna ta da zama a gida. A haka dai sai da Lab ya yi ta mata masifa kafin nan ta amince. A idanuwansu Faruk ya buɗe mata ƙofar ɗakin Goggoji ta shiga, sai kuma ya bi Lab ɗin a baya ya rufe gidan ta baya kamar yadda Lab ɗin ya ce masa. Lab na isa gida ya tarar da har ma 'yan gidan sun karya, masu zuwa aiki ma sun wuce aikinsu, amma sauran 'yan yara na gida tunda yanzu ana holiday. Bayan ɗakunan gida ya leƙa, a nan ya tarar da Goggoji. Zama ya yi babu ɓoye-ɓoye ya zayyane mata abin da ya faru da kuma Ninna da ke gidanta, tare da tabbatar mata ba ta yi kisan kai ba, sannan dan Allah duk abin da zai je ya dawo kada ta sanar da kowa Ninna na gidanta, sannan ta sa mata ido sosai. Babu abin da Lab ɗin zai nema wanda bai saɓa wa shari'a ba Goggoji ta kasa mishi ba, don ya taimake ta a rayuwa. Ba don shi ba da ɗanta ƙwalli ɗaya Faruk da yanzu ya zama tarihi a rayuwa. Da yamma sai ga Adewale da Nabil hankali tashe suka zo gidan su Lab ɗin. Nabil sai tsine wa Ninna yake, wai ashe makashiya ce, makashiya ce, makashiya ce kuma? A'a to makashiya ce. Mai fuska biyu shi wallahi tun da ya ganta shi kenan ya ji ma ya tsane ta. Allah ya sa ma a kama ta a rataye ta. Wani irin abu Lab ya ji ya soki zuciyarsa, ta yawun bakinsa wani ɗaci-ɗaci yake masa, wani abu mai kama da abun da ya gundure shi yake ji. Gundura tsana ya ji ya dirar masa a makwashi na Nabil.
Amma bai ce komai ba. Adewale ma kallon Nabil ɗin kawai yake, sai da ma ya bari ya kammala zaginsa tas kafin ya ce, "Haba haba Nabil, kana tabbacin ita ta yi kisan ne? Wai me yasa ma mutane suke haka ne? Gashi duk gari ya gum ya ɗauka ta gace ɗan mariƙinta. Ka sani ko ba haka abun yake ba?" Har ya masa Nabil ɗin ya ce, cewa za a mata ƙarya ne? Ce maka aka yi za a mata ƙarya? In ta san tana da gaskiya, me yasa mata gudu ana neman ta? Miƙewa Lab ya nuna wa Nabil ƙofa haɗe da cewa, "Tashi ka fitar min a ɗaki, Nabil." Da mugun mamaki Nabil ya miƙe tsaye ce, Ni kake kora, Lab?" Ƙofa Lab ya ƙara nuna masa a zafafe ce, "Tun kan raina ya ɓaci Nabil, ka bar ɗakin nan." Miƙewa Nabil ɗin ya ce, "Insha Allah ba zan ƙara shigowa gidan nan ba, bare ma ɗakin ka." Ya buɗe ƙofar ya fita. Miƙewa Adewale ya matso kusa da Lab ɗin tare da saka hannuwa ya dafa kafaɗarsa yana bashi baki akan ya kwantar da hankalinsa, zai taimake shi, duk abin da aka faɗa akan ta ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Shi dai Lab bai ce komai ba har ya gama ma surutun sai bar gidan. Bayan kwana 2 da yamma, bayan Lab ya je bol ya dawo, kamar zai bi gidan Goggoji ya gaya ni na ta kwana, sai kuma ma ya dawo gida ya ɗau laptop nata. Bayan ya yi wanka ne ya je gidan Goggojin ya duba Ninna, kuma ya ji daɗin yadda ya je ya same ta ta yi wanka har ma ta saka sabon kaya da ya baiwa Goggoji kuɗi akan a sai mata, amma dai ta ɗan rame kaɗan. Zama ya kusa da ita tare da saka hannuwa ya taɓa wuyanta. Buge hannuwanta ta yi, shi kan ma ɗan murmushi ya yi, ya ajiye mata laptop ɗinta a gefe ya bata. Bata kalle shi ba ma ta juya fuskar ta gefe daban. Yanayin irin tausayi ta yi, kuma dama in ta yi fushi yaya. Sai da ya ta faman lallaɓa ta kafin nan ya samu ta hakura ta sauka daga fushin da take da shi na kwana 5 da bai zo ya duba ta ba. Faruk ne ya shigo gidan da sauri ya karaso kan taburma ya ɗau laptop ɗin yana jujjuyawa. Washe gari ranar da yamma, Lam ne zaune a ɗakinsa yana karanta littafin physics, don yanzu da gaske ke dagewa akan karatu. Ya ji an turo ƙofar ɗakinsa da sauri da sauri ya miƙe tsaye, ganin Uzaifa ya shigo hankali a tashi yana cewa Lab ya fito ana neman shi. Sheƙeƙe Lab ɗin ya ce, "Don ana nema na sai ka min irin wannan shiga ɗaki cikin tashin hankali?" Bai rufe baki ba sai ga Abu ya shigo ɗakin da kansa, hankali tashe ya ce, "Wai ina Lab? Ina Lab ɗin ne? Ka fito mana." Fitowa Lab ɗin ya da sauri, Abu ya kama hannuwansa har babban falo. Sake baki Lab ya yana bin waɗanda ke falon nasu. Sai kuma idanuwansa ya sauka kan ɗan uwansa da ke tsakiyarsu, tsakiyar wasu mutane guda uku. Cikin ɗumbin mamaki ya ji Abu na cewa, "Ba ku ga ɗayan ba? Ga ɗayan, ‘yan biyu ne. Ga Lab, in wannan da ke wajen ku Ram ne, in ce dai lafiya kuke neman sa?" Babu walwala a fuskar ɗayan, ya kalli Lab ya ce, "Kai ne Hassan Alhassan dogo mai naira?" Gyaɗa kai Lab yayi, sai kuma wani daga cikin mutanen ya zaro ID card ɗinsa ya nuna tare da cewa, "Ni suna na Wisdom Timothy, jami'in sirri na farin kaya. Za mu tafi da Lab office ɗinmu, akwai tambayoyi da muke so ya amsa mana." Lab ya ce, "Ni? Yes, you are under arrest." In na ce muku hankalin 'yan gidan su Lab ya tashi, to ya fi gaban tashi. Ya fi gaban tashi sosai. Suka shiga ruɗani duk yadda Abu ya so su masa bayani tun a cikin gida suka ce a'a, sai dai ya bi su ofis nasu. Aiko take ya shiga ya ɗau kayan da ya kamata ya ɗauka, ya ɗauki kin motansa da Rab. Tun da ya ji an ce ma za a tafi da ɗan uwansa yake ta faman rusa kuka. Ya zo ya rungumi Lab ɗin amma babu imani aka fincike shi tare da saka tasa Lab a gaba suka bar falo. Ji kawai suka yi tim Rab ya sulale a wajen. Hankali tashe Abu ya ɗaga waya ya kira ya Jafar ya same shi akan ya same shi a ofis ɗin jami'an tsaro. Akan ya same shi a ofis ɗin jami'an ya bar su Sharif. Rab shi kuma ya bi bayan jami'an. Ban gane ba fa. Hankali tashi Abu ya ɗaga waya ya kira ya Jafar ya same shi a ofis ɗin jami'an. Ya bar wasu Sharif Rab ɗin, shi kuma ya bi bayan jami'an. Bayan isar su Abu a nan ne ya ji dalilin kama Lab akan wata yarinya da ta yi kisan kai, kuma ma ana zargin da sa hannun Lab ɗin. Aiko nan Abu ya ce uban kuturu ma ya yi kaɗan bare ma na makaho, ƙaninsa ko ƙuda ba zai iya kashewa ba bare ta yi guda. Bare ma har a ce ga mutum guda ɗaya. Kuma ma babu abun da ya haɗa shi da wata 'yar arna. Magana ta zama babba, Mami da Rab na gado dan ga baki ɗayansu faɗuwa suka yi. Lokacin da labari ya riski Mubina, aljanunta ne suka tashi riƙe-riƙe sai ihu take, da ƙyar aka samu aka daddanne ta aka kwan. Kun gani irin wannan abun ne bana ganewa, saboda haka ma duka duka a nan wurin zan dakata.
Sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, tun da kun ji dai aljanu sun fara tashi, to akwai damuwa. Su mata dama daga sun yi fushi sai ka kalli iskokansu ya tashi. To Allah Ubangiji ya raba ku da shi. Allah Ubangiji ya kare mu da shi. Su masu raɓan mu ɗin, tunda dai rayuwar mu daban tasu daban, ya Allah Ubangiji ka raba mu da su. Kuma bayin Allah ne, ku ji tsoron Allah, ku daina shigowa cikin rayuwar mu.